Ta wannan shari'a ta manzon Allah ko wannan addini na manzon Allah alaihi salatu wassalamu, an haramta ƙirƙira a cikinsa. Baya halatta wani ya ƙirƙiro wani nau'i na ibada, ya yi masa lada, ya yi masa guri, ya yi masa lokaci, ya yi masa adadi, kuma ya ce a bautawa Allah da shi za a samu lada. Shi sa hadisai guda biyu suka zo suna rushe duk wani ƙari a cikin addini. Amma ƙari a cikin al'ada, ƙari a cikin ƙere-ƙere, ƙari a cikin ci gaban duniya, wannan kai ta ƙarawa, kai ta ƙarawa. Amma a cikin addini a yi wanda aka tarar a rubuce Allah da manzansa ya saukar, kada a ƙara. Shi sa hadisi na Aisha ya zo da siga biyu: man amila amalan laisa alaihi amruna fa huwa rad. Ɗaya gefen kuma ruwaya ta ce man ahadatha. Wannan ahadatha raddi ne ga masu ƙirƙira, amila raddi ne ga masu aikatawa. Ta yawa wani ƙirƙira ya bai aikata ba, wani kuma aikatawa ya bai ƙirƙira ba, wani kuma ya ƙirƙira ya aikata. Kenan wannan hadisi ya kasa mutanen duniya dangane ga ƙirƙirar bid'a da aikata ta zuwa kashi huɗu: man ahadasa wa amila. Akwai wanda ya ƙirƙiri bid'a kuma ya aikata ta, daka ya faɗa laifi biyu: laifin man ahadatha fi amrina haza da kuma laifin man amila amala laysa alaihi amruna. Wanda kuma shi ƙirƙira kawai yayi, ya zauna ya ƙirƙiri bid'a amma bai aikata ba, to shi sai ka ja masa ɓangaren man ahadatha fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Wanda kuma shi ba shi ya ƙirƙiro ba, zuwa ya tar an ƙirƙiro, shi kuma ya ɗauka yana aikatawa, shi kuma sai ka ja masa man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd, sai ka ja masa wanda ya aikata. Wanda kuma ya zauna lafiya shine wanda bai ƙirƙira ba kuma bai aikata ba, ya aikata iya wanda ya tarar a rubuce, bai ƙirƙiro ba, bai ƙara ba. Sannan mutane, mas'ala ta shida, dangane ga karɓar addininsu, dukanmu gaba ɗaya karɓar addininmu, Allah ba zai karɓi addinin kowa ba, sawa'un wannan addinin farilla ne ko nafila ne. Don dama abin da aka saka ka yi baya fita daga al'ahkamut taklifiyya, ko dai a ce wajibi ne ka yi kamar sallah da azumi da zakka da hajji, ko a ce an so ka yi kamar nafilfili. Ko azumi yana da nafilfilinsa, sallah tana da nafilfilinta, hajji yana da nafilfilinsa, zakka tana da nafilfilinta, su ne sadakoki. Hajji yana da nafilfilinsa, shine umara da maimaita hajji. Zakka tana da nafilarta, shine sadaka. Azumi yana da nafilfilinsa, gashi nan: sittan Shawwal, azumin Arfa, azumin Ashura, azumin kwanaki 3 na kowane wata, azumin Litinin da Alhamis, da sauran azumin muka, azumin Annabi Dawud. Kowane abu yana da farillarsa, yana da nafilarsa.